Uwa, kamar yadda ke kallo a wannan bidiyon, zan nuna mana hanya mai sauƙi da zaka gyara fotunan ka su kyau sosai da sosai. Zaka iya ƙara mai gajimare kamar yadda kuke kallo a nan, zaka iya canza yanayin gajimaren kamar yadda kuke kallo a cikin wannan application. Sannan zaka iya goge komai idan ya fito a fotonka. Misali, ka yi foto, wani abu da baka so ya fito, zaka iya goge shi a cikin wannan application ɗin. Sannan zaka iya ƙara mai duk abubuwan da kake so, abubuwa masu kyau wanda za su ƙara wa fotonka kyau domin ya kasance fotonka ya zama na zamani. Da haka, domin kallon cikakken wannan bidiyon da abubuwan da bidiyon nan ya ƙunsa, biyo ni cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne naku kamar kullum, Hamza Saleh. Kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon nan, bidiyon mu ne zai yi bayani ne akan foto. Bayan ka ɗau fotonka, ya za a yi ka ƙara mai kala, kai mai abubuwa na zamani yadda zai ƙara kyau. Da haka ba zan bari wannan bidiyon ya tsayi ba, saboda kawai ka zo kalla ka ga yadda ake yi kai tsaye, kai ma ka je kai wa fotonka. In ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, na tabbata da insha Allah za ka ƙara da shi. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ɗan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa, sannan kai sharing domin bidiyon nan ya ɗau mutane da yawa su ma su gani su amfana. Da haka yanzu mu je nuna maka yadda zaka ɗauko wannan application ɗin da za mu yi aiki da shi da hanyar da zaka yi amfani da shi cikin sauƙi. Kamar yadda muka saba yan uwa, idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin kai tsaye, hanya ce mai sauƙi. A nan in ka danna sunan wannan application ɗin ko kuma sunan wannan bidiyon, za ka ga link ɗin application ɗin. A nan za ka iya danna shi, zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application ɗin. Idan ba gan shi ba, kai tsaye za ka zo gurin comment kamar haka. Bayan ka zo, zai nuna maka wannan gurin, kai tsaye za ka danna shi, zai kai ka inda ake bayani akan wannan application ɗin da yaren Hausa. Kamar yadda kuke kallo, za ka iya zuwa ka karanta domin za ka fahimta, musamman ma anan kamar yadda kuke kallo rubutu ne aka yi da Hausa aka yi wannan application ɗin. Kai tsaye za ka gurin da aka rubuta danna nan, kai tsaye kana dannawa zai kawo ka wannan shafin kamar haka. Bayan ya kawo ka wannan shafin kamar yadda kuke kallo, kai tsaye zaka zo ka danna nan wajen kamar yadda kuke kallo inda aka danna download ko kuma inda aka yake da alamar download ɗin nan, kana dannawa zai fara maka download din wannan application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Bayan ka ɗauko wannan application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali, kai tsaye za ka gan shi a nan kamar yadda kuke kallo a gurin wayarka. Kai tsaye zaka zo ka shige shi haka, za ka ga kai tsaye abin da zai fara kawo maka gurin fotuna, ko kuma zai kawo maka gurin da zai ce ka saye shi wannan application din, kai na kuɗi ko kaza kaza. Kai ba ruwanka, kai tsaye da za ka yi amfani da na free ɗinsa. Kamar yadda kuka gani, ba Play Store muka ɗauko shi ba, akwai na Play Store, amma wannan zai baka dama ka yi amfani da na free ɗinsa. Da haka shine muka je muka ɗauko shi nan domin yan uwa su yi amfani da shi free. Kai tsaye zaka zo ka zaɓi duk foton da kake so. Kamar yadda kuke kallo, ga fotuna nan da yawa, sai wanda kake so zaka gyara shi zaka ɗauka. Kai tsaye ni na ce misali yanzu wannan foton nake so na gyara, kai tsaye wannan application ɗin zai kawo maka shi ana. To shikenan fa, ka zo gidan gyaran foto. Komai da kake so ka gyara akan wannan foton zaka iya akan wannan application ɗin. Misali yanzu a ce akwai wani abu da ya fito a nan baka so ka gan shi a nan, zaka iya goge shi da zarar ka zo nan kamar yadda kuke kallo nan heal. Kai tsaye misali idan kana so goge wani abu, kana dannawa haka zai goge. Amma ni kun ga yanzu haka ba san goge shi nake ba, zan dawo da shi yadda yake. Kai tsaye sai na ce haka. Amma duk wani abu da ya fito a hotonka zaka iya goge shi ta nan gurin. Ta nan kuma kamar yadda kuke kallo ɓangaren magic, irin ka hoton naka wani ɓangare kamar yadda kuke kallo irin wasu kaloli haka kamar yadda kuke kallo, daga ka zo zaka gane dai yadda kalolin suke canzawa kamar yadda kuke kallo. Gashi haka inuwa ta ƙaru, haka hoton ya dawo kamar yadda yake. Kai tsaye akwai wani abu mai muhimmanci sosai, shine ɓangaren sky. Zaka iya canza salon background ɗin saman nan kamar yadda kuke kallo, ga samomi nan iri-iri kamar yadda kuke kallo, kuna kallo haka, ga su nan haka masu kyau da abin sha'awa. Me zaka idan kai hoto a wani guri haka, zaka iya caccanza saman kamar yadda kuke kallo. Yanzu na canza wannan, wannan ma zan iya canza ta kamar yadda kuke kallo, sai wanda kake so zaka zaɓa domin ka ƙara wa hoton ka kyau. Kamar yadda kuke kallo, ga wata nan mai ja, ga wasu daidai iri-iri, sai wanda ka zaɓa. Wannan ɓangaren da ya shafi ɓangaren gyaran saman hotonka, ma'ana gurin da ya shafi ɓangaren hazo kenan da gajimare. Sai abu na gaba da zamu yi magana akan shi akan wannan application ɗin shine abin da ya shafi ɓangaren filters. Kamar yadda kuke kallo nan filtoci ne da yawa, sai wanda ka zaɓa. Misali ka san kowane hoto akwai kalar filter da ya kamata ka sa mai, kai tsaye zaka zo ka ta dubawa ga duk wanda ta ma, ba sai ka je ka canza kala ka yi kaza ka canza haske ka yi kaza ba. Duka nan kana zaɓar filter da ta ma zaka sa ta a cikin wannan hoton, kai tsaye hoton zai maka kyau da abun sha'awa. Amma abu mafi muhimmanci da ya kamata ka sani, misali kamar yadda kuke kallo a nan, shine zan ce ɓangaren adjustment. Kamar yadda kuke kallon shi nan, adjust ɗin nan, to a nan ne zaka gyara duk abin da kake so da gaske. Misali ka canza mai kala, misali ka ƙara mai haske, ka rage mai haske, Ka sa mai duhu, wannan bishiyun ka ƙara musu kore, komai za ka iya yi a nan. Kai tsaye misali ɓangaren haske, mu zo nan ga light kamar haka, ka ƙaro haske, ka rage haske kamar yadda kuke kallo, ya danganta da abin da kake so da yanayin fotonka. Kamar yadda kuke kallo ga wannan misali, yanzu idan kana so ka ɗan yi koba a fotonka ko kuma misali ka cire shi kamar yadda kuke kallo, gashi nan yayi duhu haka. Duk wani salo da siddabar da zaka gyara hotonka, wannan application ɗin yana da shi. Kuma wannan application ɗin ba iya nan ya tsaya ba, yana da wani abu da ake ce mai element kamar yadda kuke kallo. Domin misali idan kai foto a wani guri mai kyau sosai haka, ko kuma kana so ka sa ɗan haske kamar yadda kuke kallo irin wannan, kamar yadda kuke kallo ga hasken nan, misali ga wannan hasken, ga haskaye nan iri-iri. Idan kana so misali ka ɗora wannan hasken a saman shi kamar yadda kuke kallo, gashi nan haka, duk haske ga jimare, duk abin da kake so za ka iya ƙarawa akan fotonka domin ka mai da fotonka ya yi abin sha'awa. Misali yanzu kai foto, ka san yadda kake son ya kasance, ka san me kake so ka sa mai, da ka za ga wannan bidiyon ma ko ya nuna muku abubuwan nake domin da kun zo yanayin fotonka, yanayin gyaran da za ka yi mai. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.